Littattafan 'yan ɗariƙa ma karantawa muke yi, ballantana littafin malamin da ya jingini zuwa ga sunna. Yawa, ita gaskiya kowa ya faɗe ta gaskiya ce, ko ba kwa tare da shi a aƙida, gaskiya tana nan a matsayin ta nawa. Ɓanna kuwa kowa ya faɗe ta, duk yadda ake tare to tana nan. Yasa littafin kowa mu muna da yanci, ba wani wanda zai zo da bebe mu ya ce mana wani littafin wani za mu karanta ba za mu karanta littafin wani ba. A'a, ba mu ma'aunin karanta littafin wani, me ma'aunin da za mu karanta littafin shine kawai za ka ba mu ma'aunin. Yawa, ma'aunin kawai tunda mu muna da ma'aunin shi kenan. Yawa, alhamdulillah ba wani littafi da yanzu zan ɗauka ka ce wai akwai wata gubar da ke ciki ba zan gane ba, sai kai ka karanta ka gano mu sannan zan gane. Kun san a saha ta social media ana san kun san akwai wannan fitinar da ake ta magana, yan madakila, yan waye, yan waye, yan waye, wanda Allah ya kiyaye suna daga cikin mutanen da suka fi kowa gurin iya zagin malaman sunna. Wajen ta'amuli da shugabanni mu ce musu murji'a. Za ka ga mutum yana kan shugabanci duk ɓannar da yi sai su ce ba za a yi magana kan shi ba. In malami ne wajen ta'amuli da shi sai mu ce masa kawaris. Wadaka yadda kaga kawaris suna fitar da mutum musulunci akan abin da bai kamata fitar da shi musulunci ba ko? To haka suke cire malami daga sunna akan abin da bai kamata su yi mai ba, su cire shi daga sunna. Yadda ka san murji'a duk bannar da za ka yi in kana da'ira, in dai ka amsa sunan imani kana nan a matsayinka na mumini ko, to haka za su ci duk bannar da shugaba ya yi to kada wanda ya mai inkari, ko da ko ya rufe ƙofar da ba wanda zai je ya same shi. A'a, mu kan in muna da hanyar da za mu je mu same ka, in kai shi kenan, in babu mu aika maka daga nan kaji shi kenan kawai. Sunnar kuma tun da ba ta babanka ba ce, yauwa, ai aiki ne ke sa ka zama Ahlus sunna ko ka fita ko. Kuma na gode ma Allah da Allah ne yake da aljanna da wuta, in an bi ya bayar, in an saba ya hana ko. Yawa, to tunda dai ba ta maman mutum bace da baban mutum, hukuncin ka akan wani hukuncin banza ne tunda ba Allah da Annabi ba ne suka yi hukuncin, shikenan kawai. Shi yasa gashi nan kana kallo Allah ya kwashe makaratun mafi yawanci albarka. Yau a zagi wannan, jiba a zagi wannan, gata a zagi wannan. Wannan masifar ce ta kai ga ƙananan yara. Ku kalli irin gudunmawar da Malam Albani ya ba sunna da salafiya, ku kalli irin gudunmawar da Malam Jafar suka bayar. Amma sai da ta kai da wannan abun wani yaro sai ya zo ya ce wai shi ma Malam Jafar ya taɓa zama Ahlus sunna, wai da in an ce mai ɗan bid'a ma wai abin zai zama matsala. Ka ji dan Allah rashin mutunci da rashin kunya. Eh? To kuma ubansu shine Sa'idu mai kwano. Akwai abin da bai iya faɗa amma yana iya turo yaran su faɗa. Yawa, ma'auni ne ɗaya, shi ya ɗabbaƙa kan waɗanda suke da rai, su kuma suka ɗabbaƙa kan waɗanda suka mutu. Tunda ai kuna jin yana kiran Dr. Sani, Dr. Bashir, Dr. Mansur na Sokoto, ba yana kiran sai ya ce musu ‘yan bid'a ba. Wannan ma'aunin da ya auna da shi ne ma'aunin su ma yaran suka auna. Shi ya ɗabbaƙa kan waɗanda suke da rai, su suka ɗabbaƙa kan waɗanda suka yi me suka mutu. Lafarka ba bambanci. Sai da aka waye gari da irin wannan manhajin da wannan tsarin, duk duniya ba wani malami Ahlus sunna ba salafi. Duk wanda ka ɗaga kana ganin wai shine Ahlus sunna salafi, ɗauko shi ɗaga shi, in ka ɗaga shi zan ce maka da wane da wane da wane su kuma sun bar da ashi sun ce ɗan bid'a ne. Mafi yawanci ɗaliban Malam Albani da ya rasu ya bari, wasu sun yi karatu a gaban shi, sun san shi gaba da gaba. Wannan fitina sai da ta janyo da aka ce musu in bid'a ne. Su Muhammad Hassan suna ciki, su Abu Ishaq al-Huwaini suna ciki, su Adnan Ar'ur suna ciki, su Aliyu al-Halabi suna ciki, duk su Sulaiman Hilali duka sai da aka zo aka ce duk in bid'a ne. Da wannan manhajin. Shi yasa fitina ce in yaro ya je ya shige ta, ka jira za ka ga yadda ƙarshensa zai. Ni kuma abin da ya sa ban shagaltu da ita ba har yanzu, ko shi Sa'idu mai kwanan, wala sai dai in yi magana a babin maneji, amma wallahi ba wai dan nauyinsa na karatu ya kai in tsayin ɓata lokaci na akan shi. Yawa, ballantana waɗannan ƙananan yaran da yake turowa su yi ma yara rashin mutunci da rashin kunya. Ku kalli fa Malam Jafar. Kai yanzu in an ce maka Dr. Sani ba ahli sunna ba ne a Najeriya, to uban waye zai zama ahli sunna?
Eh, su Birnin Kudu. Ka gani? Ire-iren wa'annan in ba su zama ahlus sunna ba, to waye zai zama ahlus sunna a Najeriya? Eh, wallahi na gode ma Allah da nake karatu kuma ina da yanci, kuma nake da cikakken lokaci na karatu da bincike akan kowace matsala in ta taso. Yawa, wanda dai za su yi ta takalidi, su je su yi ta yi, su jira ta bakin ƙalarawi ya ce mu wani malami karatunsa karatun aku ne. Yawa, sai abin da aka faɗa shi zai faɗa. Yawa, ka gani? Ka gani? To sai abin da suka ji an faɗa shi za su faɗa. Matsala ce ta zo nan, shi yasa muka tsaya mai magana a kanta, mu ɗan shafa ta mu wuce. Wannan shine, an fahimta ai. Wannan shine. Ai kuna kallon irin zagin da ake yi na rashin mutunci da rashin tarbiyya ga malaman addini. Kuma na faɗa na ce har yanzu Allah bai halicci matar da a Najeriya za a haife ta ba. Na rantsi da Allah ba wannan matar ba wadda za ta haifo ɗan da zai yi karatu wai zai gamsar da ni ya ce min wai Malam Jafar, wai Malam Albani, wai yan bida'a ne. A wannan matar kan a Najeriya kan Allah bai halicce ta ba, in dai da karatu ne da hujja. Kuma na faɗa musu na ce duk rawar kan da za su yi, yawa, su yi kan wanda za su yi. Saboda na rantse muku da Allah, Malam Abubakar Gumi dan bai taɓuwa ne da wannan hawan, ko kun san cewa a cikinsu da sunan kare shugabanni akwai wanda suke cewa shi ma Shehu Usmanu Dan Fodiyo ba kawariji ne, ya wa bawa ya wa Yunfa tawaye ne, ya ɗauki makami, kawariji ne. Ko kun san wannan magana? To shi yasa na ce su ƙananan ba zan kula su ba, amma na ce na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ranar da wani a cikinsu da sunan sunna ko salafiya ko ma wani suna ne ya yi ganganci ya ce bari ya zo ya hau kan Malam Abubakar Gumi, to ni kuma na rantse da Allah ranar sai ya gane cewa ko ɗan wata mata ne bai karatu ba, kowa ya uban shi kuwa. Yawwa, wanda duk zaka hau ka je ka hau. In Sheikh Rabi kuke ji da shi, to Malam Abubakar Gumi ba tsaran Sheikh Rabi ba ne ta fuskar karatu da shekaru da komai. Malaman Sheikh Rabi su ne tsaran Malam Abubakar Gumi. Ba mu ce Malam Abubakar Gumi bai kuskure ba, yana yi kamar yadda kai ma mai magana kana yi, amma ba ka faɗa wa mutane naka kurakuran, sai ka zo ka shagaltu da kurakuran wasu, kuma kurakuran da za ka zo kai ka ce wani ba ahlus sunna ba ne, wani ɗan biɗa ne, wani ɗan waye, wani ɗan waye. Shi yasa abadan wanda duk ya fito ya ilani ya ce Malam Jafar da Malam Albani yan biɗa ne, hatta fa Dr. Ahmad Bamba fa da ya rasu kwanan nan fa, ku duba fa shekarunsa fa da dattijantakarsa da komai, amma sai da aka samu wasu marasa mutunci, marasa tarbiyya suka fito suka ce wai malam, wai Dr. Ahmad Bamba wa ɗan ikhwan ne, wai ya rasu, wai ɗan ikhwan ne, saboda tsabar rashin mutunci. To wanda dai ya fito ya sarraha wannan, ka zo ka ce min ni in haɗa kai da shi mai sunna, kuma shi bai ce ya janyi ba, ya yadda kuskure za a yi. Ka san harɗe kafa za a yi ba haɗin kai za a yi ba. Eh, ka san akwai harɗe kafa ko? To harɗe kafa za a yi ba haɗin kai za a yi ba. Saboda haka sai da ya ce ya tuba, ya yadda Malam Jafar da Malam Albani ahlus sunna ne, to shine asasin farko na gyara tsakaninmu da shi. Amma in ba yaudarar kai ba, ɓangaren da wanda zai ce Malam Albani da Malam Jafar yan biɗa ba ne, kuma ni in zo in haɗa kai da shi wai sunna za mu uwa uba, ballantana a tafi kan Malam Bakar Gumi, ai bai ma yi wa. Saboda haka abinda Bahaushe ke cewa, idan kana cin ƙasa to ka kiyaye me ta shuri. Yawa, duk in kana jin cewa in yau dan biɗa ne ya je ya zagi Malam Bakar Gumi, babu ruwana. Dan dama in bai zagi Malam Bakar Gumi, me kake tsammanin zai? Amma wani ya zo da rigar sunna, ya sa riga ta rashin mutunci, ya zo ya ce zai hau kan Malam Bakar Gumi, a wannan kuma kan kowa ya ji daga wannan mumbarin. Yawa, ƙaryan mutum kan tasha ƙarya, ko ɗan wace mata ne a Najeriya. In ka taɓa Malam Bakar Gumi, na san wanda zan taɓa ka ji na taɓa ka, shikenan kawai. Ko kuwa hadhihi bitilka, shikenan kawai. To shine malam yake ya ce rahimahullahu ta'ala.
Alladhi ashrafa ala hadhihi risala, wanda mushrifi ne akan wannan risala, منذ bidayati amali, tun lokacin da na fara aiki na fihiya a cikinta, wa hatta intihai amalihi, har lokacin da ya ƙare aiki, fil jami'a, a jami'a. Fajazahu Allahu anni wa anil islam, Allah ya saka masa shi da ni da kuma musulunci kulla khairin, kowane alheri. Thumma ashkuru fadilati sheikh, sannan ina gode ma fadilati sheikh hafizahullahu aw ustazi, sannan malamina a Sheikh Abdullahi al-Gunayman, alladhi tawalla al-ishraf, wanda ijibinci shine mushrifin, ba'adahu, bayansa, bayan a Sheikh wato Muhammad Aman bin Ali Aljami kenan. Wa harisa, sannan yayi kwaɗayin hifzahu, wa harisa hifzahu, wa harisa ba'dahu, alladhi tawalla al-ishraf ba'dahu, wa harisa hafizahu Allah wa waffaqahu, yana nufin bayan wannan yayi kwaɗayi, sannan Allah ya tsare shi, Allah ya datar da shi kullal hirsi, kowane irin kwaɗayi na alkhairi, ala ikhraj hadhihi risala, akan fitar da wannan risala din, bisura alla'iqa, da wannan sura wadda ya dace. Sannan wa badala fi dalika, ya bayar a cikin wannan, min waqtihi, na lokacinsa, alkasiri, mai yawa, alar ragmi min a'malihi wa idaratihi, tare da aiki da gudanarwa da suka yi masa yawa, liqismi dirasatil uliya. Fallaha ta'ala as'alu an yujzila lahu thawaba wal ajra, Allah nake roƙo igwababa masa lada da sakamako, innahu wali zalika wal qadir alayh. Sannan wa ashkuru jami'al qa'imina, ina gode ma duk waɗanda suka tsayu, ala qismi dirasatil ulya wal mukhlisina fi hadhihi al jami'a, akan ismi na dirasa al ulya a jami'ar musulunci ta Madina, min asatizatin wa idariyina wa ghairihim, wa asatiza da waɗanda suke gudanarwa da wasansu, mimman bazalu wus'ahum, waɗanda suka bayar da ƙoƙarinsu, lirif'ati mustawa hadhihi aljami'a, dan ƙoƙarin daga daraja wannan jami'a, fi jami'i jawanibiha, a dukkan ɓangarorinta. Wa akhiran, daga ƙarshe, ashkuru kulla man sa'adani, ina gode ma duk wanda ya taimake ni, aw sahhala li amran, ko i sauƙaƙe al'amari gare ni, khilala amali, tsakiyar aiki na, hada wannan, min ikhwani wa zumala'i, na ƴan uwana da abokanaina. Fajazahumullahu anni khairal jaza'i, wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan kenan abin da nan ya kunsa. To sai al-muqaddima, gabatarwa. Ba da bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Wannan khutbatul hajja ne, na san an saba ji. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Mu ji tsoron Allah, mu faɗi maganar da ta dace ku. Yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Malan ya ce amma ba'du, bayan haka, qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa, fi muhkami kitabihi, a cikin littafinsa wanda aka kyautata shi, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Al yawma, yau ɗin nan, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, sannan na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda musulunci idan man muku shine addini. Da haka akmaltu, abin da idan ya cika ba zai sake karɓar wani ƙari ba. Amma atmamtu, cikar da ƙari yana zuwa bayanta. To ita ni'imar Allah, saboda ba ƙarewa za ta yi ba daga wancan lokacin, shi yasa Allah ya ce wa atmamtu. An fahimta ai? Yawa, saboda ko ruwan sama ba ga iska ba, Allah na sakinta koyaushe, ai ni'ima ce ko?
Yawa, haka Allah ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah yana kwararo muku ni'imominsa, wa in ta'uddu ni'matallahi, shi yasa ya ce wa atmamtu. Fi hadhihi al-ayati al-karima, a cikin wannan ayar mai karamci, yamtanna Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana fadar baiwar da i ala ibadihi al-mu'minina, akan bayinsa mu'mini, bi ikmali dinihim, da cika musu addinin su, wa shar'ihim, da shari'ar su. Wa yukhbiruhum, Allah yana ba su labari, birtida'ihi, da yadda da yayi, lahum, gare su, maslakan wa manhajan, wajen shiga da manhaji, fi hayatihim, a rayuwarsu. Wa fiha aidan shahadatun min Allah ta'ala, akwai shaida daga wajen Allah, li rasulihi sallallahu alaihi wasallama, ga annabinsa, wa mustafahu, kuma wanda ya zaɓe shi, bi qiyamihi bi wajibihi, cewa annabi ya tsayu da wajibinsa, wa ada'ihi li muhimmatihi ala khairi wajhin. Sannan annabi ya tsaye wajen bayar da abin da Allah ya ɗora masa wajen muhimmarsa akan mafi alherin fuska. Sannan wa tajribatan, da kuma ainihin wato tajriba, experience. Ta tadammanu al-aya aidan, wannan aya ta kunsa ash-shahada li sahabatin nabi sallallahu alaihi wasallam, shaidar da Allah ya bayar ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tunda ai kafin ita ayar wannan da Allah ya yi magana, ko bayan nan, al-yawma akmaltu lakum dinakum kaza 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 kaza, a siyaƙin ne ya zo ya kawo maganan alwala, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, ya gama sai ya kalle su ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'ana. A wannan siyaƙin da Allah ke magana da su ne ice ya ayyuhal ladina amanu kuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Kaga duk da su ake magana. To wannan li sahabatin nabi, faqad akhadha as-sahabatul kiram, sahabban manzon Allah masu karamci sun riƙe hazad dina, wannan addini, gaddan ɗariyan ɗanye shakaf, mun fiye rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga bakin manzon Allah. Aka zo ma atahumullahu, suka riƙe abin da Allah ya ba su na addini. Ka duba ka gani fa, sun karɓi addini ɗanye shakaf daga bakin manzon Allah. Bi quwwatin, sun karɓe shi da ƙarfi, wa amanatin, da kuma amana, wa sidiqin, da kuma gaskiya. Haka su suka karɓi addinin nan fa. Wa darabu, suka buga misali, buga arwa al'amsilati, mafi banƙayan misali, fimtisali amrillahi ta'ala, wajen bin umarnin Allah, wa amr rasulihi sallallahu alaihi wasallama, da umarnin manzon Allah, fi duniyahum, fi dinihim wa duniyahum, a duniyarsu da kuma addininsu. Har sai da ta kai wani zai zo, yanayin yadda annabi ya ga yana son nau'in abinci kaza, zai ce shi ma yana son wannan, ba dan komai ba dan ya ga annabi yana son wannan abu. Wa hubbillahi ta'ala, da kuma son Allah, wa hubbi rasulihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma son manzon Allah, wa taqdimihima ala hubbil mali. Ka duba ka gani yadda suka so Allah, suka so manzon Allah, sannan suka gabatar da wa'annan biyu, san Allah da manzon Allah, alal mali, akan dukiyarsu. Yau mai babban bala'inmu ba kuɗi ba, kuɗi, musamman a Najeriya. In dai ka ce ka ɗauko maganan ibada ta kuɗi, to ta bakin Audu wa zurin duna ne tsakanin ɗan adam da kuɗi, sai da hali. Munan Najeriya ibada ta gangar jiki ba ta mana wahala, amma fa ibada ta kuɗi, ibada ta kaya fa, to sai yadda hali. Wan nafsi, rai, uwa uba, walwaladi, ga kuma ma ya'ya. Wa fi bazlil amwali, wajen bayar da duki, wal arwahi, da rayuka, duka sai da ta zamanto rakhisatan, tana da rahusa, tana da rangwame, ba su ɗauke shi wani abu ba, fi sabili hazar dini, wajen tafarkin wannan addinin. Ai shi yasa malam ba wanda zai zo ya zagi sahabban annabi, wallahi malam sai taɓaɓɓe mara rabo a lahira. Yawwa, kuma in ka ga mutum dama aƙidarsa wannan, to hadisin ba ma guje za a yi, wa iyaka wa iya da kanka. Yawwa, Yi harkarsa, kai harkarsa, kamar yadda ba ka iya jura mu'amala ga duk wanda ke iya zagin uwarka da ubanka. To ne kai ba munafiki ba ne, to ban ga yadda za ka yi ka jura mu'amala wajen wanda ke zagin sahabban manzan Allah ba. Kuma kullum ana maganar shi'a, ba ku gane ba fa zagin sahabbai ba ne. A yanzu ɗaya daga cikin aƙidar da muka karanta ta su, matsala ɗaya ce muka ɗauka ƙur'ani muka karanta. Kuma duk wanda ya je littafin ya karanta daga farko har ƙarshe, ai dole ka yadda cewa shi'a suna da matsala da ƙur'ani. Ka gani? Wa ila'i kalimatihi, da kuma ɗaga kalmar Allah, hatta a'jazu, har sai da zama irin wannan sadaukarwar da sahabbai suka yi wajen ba da kuɗinsu da ransu ya zama tana da sauƙi wajen yaɗa addinin Allah. Mun faɗa mun ce mun je Madina, a Madina mun tashi mun je Badar, mun je a mota muka je muka dawo. Tafiya ce da ta kusan kai, ta kai kilomita 200. Ma'ana fa daga nan ta kusan kai Kano fa. A lokacin da fa ba abin hawa da bai wuce jaki da doki ba fa. Haka fa annabi da sahabbai suka tafi Badar ba da shirin yaƙi ba, Allah ya kawo yaƙi ya faru. To ita kuma Tabuka da ake magana, tafiya ce da kafin ka je ka dawo sai ka ci kilomita 1600 fa, zuwa kilomita 800 dawa 800. Haka ba sahabban nan suka yi tafiyan nan a ƙasa, wanda har Allah sai da ya faɗa cewa fi sa'atil usrati, a yanayin da yake akwai wahala. Kai yanzu wani ka ce mai sai ya yi tafiya ya je kamar daga nan zuwa Legas a ƙasa, ai sai ya ce maka to sai dai ban musuluncin wallahi. Alga ta malam, lokacin da Boko Haram ta fara, aka kama wani aka kai shi gurin 'yan sanda, ana tuhumar shi, me ya faru? Wai ana tuhumar shi da zafin kishin addini. Ya ce to ai shi ko sallah ma bai cika yi ba. Shi da ko sallah ma ba ta daɓe da ya yi wata tsallake wata, to me kuma kawo ce ana tuhumar shi da zafin kishin addini? Ha gani?